Yawwa, abin da za ka yi shi ne, idan kana son ka gane password ɗinka wanda ka yi amfani da shi a wani website da ka shiga wanda yake buƙatar sai ka saka code ko wani abu da ka saka amma kuma ka manta, yanzu kana son ka gano su, yadda za ka yi shi ne sai ka zo ka shiga browser ka kamar haka. Misali, yanzu ga na shiga Chrome. Yanzu idan na shiga Chrome kamar haka, abin da zan yi shi ne za ka kalla a nan gefen kan dama ga wasu ɗigagga guda uku, za ka taɓo su kamar haka. Idan ka lura, ga wani rubutu nan ya bayyana. To abin da za ka yi shi ne sai ka jawo a ƙasa, za ka ga inda aka rubuta setting, sai ka danna setting kamar haka. Kana danna setting kamar haka, idan ka jawo ƙasa, ka jawo ƙasa, za ka ga gurin da aka saka password. To idan ka shiga nan, idan ka lura, duk wani abu wanda ka yi amfani da shi a wannan browser ka saka a password ɗinka, idan ka lura za ta nuno ma save password. To idan kana danna wannan saving password ɗin, da ka shiga wannan wurin za ka ga password ɗinka da ka yi amfani da shi na yin login waɗannan wuraren. Yanzu ga shi kamar haka, bari mu diba wannan Junk Media da na yi creating ɗin account a ciki. Bari ka gani, ka ga password ko? Ina dannawa haka, inda idan na manta ina dannawa haka za su kawo min password ɗina, su buɗe min shi. Misali, wannan code ɗin wayarka za ka saka. Kana yin haka, ka ga sun kawo min password ɗina, ga shi nan a bayyane. Saboda haka kowa ma zai iya gwadawa ya yi haka saboda ya yi min, ka ga abin zai zo da sauƙi. Ko da ka manta, sai ka ga ka gane password ɗinka cikin sauƙi ba tare da ka wahala ba. Taƙaice dai wannan shi ne taƙaitaccen bayani akan yadda za ka gane password ɗinka da ka manta, waɗanda ka yi amfani da wata website a lokacin sa waɗannan password ɗin. A kai tsaye ta nan za ka gano su ba tare da ka sha wahala ba. Saboda haka ka yi ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura, kuma ka danna mana alamar like, ka yi share ga friend ɗinka domin kowa ya samu a amfana.